الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. 'Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 9 ga watan 2, watan Safar, shekarar musulunci, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 3 ga watan 8, August, miladiya shekara ta 2025. Da iko Allah, bayan hutu mai tsawo da muka tafi, Allah ya sake muna arziki, kuma ko da yaushe cikin ni'imar shi da arzikin shi muke na sake haɗuwa domin mu tunatar da kanmu game da al'amarin da ya shafi addininmu na musulunci, wanda shine babban waton manufa ta halittar ɗan adam da ma har aljannu. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa bai halicci aljani ba da ɗan adam face su yi mashi bauta. Wannan bautar ko da ka zo saboda ita, ya za ka bauta ma Allah? Wannan shine manufa da maƙasudi na waɗannan karatuttuka na addinin musulunci. Fatar Allah ya mana jagora, Allah ya fahimtar da mu fahimta managarciya ingantatta, sannan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka karanta. Anwa, kamar da kuka sani, tafiya ta yi nisa ƙwarai a cikin wannan littafi na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muna babi na jihadi. A babin jihadi muna, ko kuma littafin jihadi da yake ya kasa abin nan littafin shi zuwa littafi kaza, littafi kaza. A littafin jihadi akwai babubuka daban-daban. Yanzu muna babi na ƙarshe, wanda kafin mu je hutu mun karanta wannan babi, wasu hadisai da suke ƙarƙashin shi, wato shine babu sabqi wa ramyi, babi wanda yake magana akan tserereniya da kuma jifa ko kuma harbi. Sai muka ga ashe duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwar shi ya zama yana da manufa, ba kawai jin daɗi ba. Ko da jin daɗi ya zama ƙarƙashin wannan jin daɗi akwai manufa bayan wannan jin daɗi. Ku duba wannan tserereniya, mutum zai gani entertainment ne da act of pleasure, amma a ƙarshe meye manufa? Dan shi ne ma malam ya hango, ko kuma malamai na addini sun hango wannan manufat. Mafi yawa wannan hadisan na tserereniya da jifa sai suna sa su ƙarƙashin jihadi. Jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah da wanda suke so su durƙusa addinin musulunci, a yi kariya ga addini, a ba addini kariya. Ta ya za a yi wa addini a ba shi kariya? Sai da ƙwarewa, wadda wannan ƙwarewa ta haɗa da Ƙwarewa ta makami, ƙwarewa ta sarrafa abin da ake zuwa jihadi da shi. A wancan lokaci abin da yake available su ne dawakai da raƙuma da jakuna. Amma dai yanzu da lokaci ya ci gaba da kuma har zuwa in duniya bata tashi ba, duk ci gaban da rayuwa ta kawo, zamani ya kawo, yana nan ƙarƙashin faɗar Allah Maɗaukakin Sarki: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl." Ya ku al'ummar musulmi, ku yi musu tattali, su wannan maƙiyan wanda suke son su ga bayan ku, min quwwa, na ƙarfi ko wani iri, ƙarfin da ake kira a wannan zamanin ku ƙarfi na makamai. In can da kwari da baka da takobi, yanzu lokaci ya ci gaba, an samu ci gaba ƙwarar gaske. Yanzu magana ce ake yi na missiles da bomb da sauransu. To ku yi wa tattalin wannan, saboda lallai ku sani cewa sai sun yaƙe ku, ba za su bari ku zauna lafiya ba. To ƙarƙashin wannan babi mun ga duk da cewa tserereniya za a ga kamar wani abu ne na abin nan wasa, amma addinin Musulunci bai sakaci akan ko da al'amarin wasa ba. Sai dai abin da Musulunci yake yi, komai zai sanya mashi control. La darara wa la dirara. Kada a wuce gona da iri, kada wasan nan ta kai har mutum ya zama ita ce manufa ga rayuwar shi. A'a, wani means ne wanda zai baka ƙarfi, zai baka energy, zai baka ƙwarewa, domin a ƙarshe maƙasudi gaya ɗin nan shine ɗaukaka kalmar Allah. To a nan muka ji wannan musabaƙa, malamai sun kasa ta kusan gida uku. Musabaƙa wannan tserereniya, competition, an kasa shi gida uku. Akwai irin competition ɗin da ya zama yana halatta a saka wata kyauta ko abin da za a samu. Na farko dai wanda za a iya yin shi ba tare da award ba. Kun gane ko jama'a ko? In kuma aka saka wani abu tsakani, wannan ya zama caca. Shine kamar tserereniya ta tafiya abin nan na sauri da ƙafafu, da tserereniya ta jirage, irin jirage na ruwa, da kokowa, amma kokowa ba irin tamu ta zamani ba ɗin wanda ake halaka mutum, da gwada ƙarfi irin wannan da hannu, duka ya halatta. Amma as far as Islam is concerned, ba za a saka wani abu na competition ba. Har wa yau akwai wadda ta halatta a sa wani abu. Wannan su ne hadisan da muka karanta kwanan baya. Ita ce competition na iya harbi, kwari da baka, mashi, abin da ya shafi yanzu zamanin mu ce bindiga, tserereniya tsakanin dawaki, tserereniya tsakanin raƙumma da abin da ya kama da wannan. Sai na uku shine wanda ko an saka wani abu ko ba a saka wani abu, wannan competition ɗin haramun ne. Da a saka, in an saka ma haramun ne, in ma ba a saka ba haramun ne. Shine na uku. Shine competition na irin waɗannan abubuwa na caca, kamar irin abin nan dice, irin ludo da karta, da abin da suke ce ma sweepstakes ɗin nan, chess, dukkansu haramun ne, saboda ba su da wata fa'ida wadda za ta koma ga rayuwa ta ɗan adam, wasa ce kawai. Domin ga wannan wanda abin da ya shafi motsa jini da motsa jiki, duka Musulunci ya halatta shi.
Har wa yau ba ku manta ba, mun yi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana supervision akan tserereniya ta wannan ta dawaki. Har ma dawakin ana bambantawa tsakanin waɗanda suke ingarmun dawaki da waɗanda ba ingarmu ba, ba ingarma ba, wajen distance da kuma haɗa juna. Ba a haɗa ingarma doki da wanda ba doki da wanda ba ingarma ba a ce sai tsera, an yi zalunci. Distance na nisan inda suke, inda shine makwara, ba a haɗa su. To wannan sai ya ba mu cewa ashe ko tserereniya ɗin tana da nata sharuɗa waɗanda ya kamata a bi, ba wai kawai haka nan ba sake. Mun karanta wannan hadisai a karatunmu da ya gabata. Har wa yau mun ga magana ta Almajma'ul Fiqhi li Rabitati Alam al-Islami, permanent committee na ƙungiya ta haɗaɗɗen ƙungiya ta ƙasashen musulmin duniya, wanda malamai ne na duniya suke taruwa domin su tattauna wasu abubuwa na abin da suka shafi addini, contemporary issues. Muka ga cewa an gabatar da takarda game da abin da ya shafi kokowa da boxing, dambe, da irin wannan fada na da ake yi na dabbobi irin sa da wasu dabbobi a haɗa su faɗa irin zakara, irin waɗannan competition ɗin. Don haka, based on ƙa'idodi na shari'a da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ayoyi na Alƙur'ani irin su wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahluka, la darara wala dirara, da abin nan general principle na shari'a, malamai suka tabbatar da cewa wannan al'amarin bai halatta ba. Kun san a doka ta duniya, ta law na duniya, once irin wannan boxing, kai wanda za ka yi ka ba da consent, ka ba da dama na cewa ka yadda a dake ka, to in the process na wannan faɗa ɗin, ko da mutum ya mutu, shi kenan ba komai. Don haka idan aka tafi boxing, aka daɗe dubin mutum, aka buge shi ya mutu, ba wanda ya kashe shi bai komi, wasa ce, ya yadda. Amma ga musulunci wannan haramun ne kuma ya yi kisa. Haka kokowa, wanda za a ɗauki mutum a buge ya ƙila ya faɗo, wata abin nan haɓa shi ta kare ko ƙafa shi ta kare, duka haramun ne. Sai dai kokowar da ya zama ba za ta kai ga wannan ba domin ƙarfafa jiki. Haka waɗannan dabbobi, bayan Allah, dabbobi da ba su da hankali a haɗa su faɗa, irin abin da ya shafi rago, ka ga da rago da mi da mi an zo an haɗa su faɗa, mutane na kallo saboda rashin imani da rashin tausayi. Sai ka yi mamaki, wani sai ya aiko maka irin wannan faɗan raguna, an bugi wani rago ya taso ya kabri wani, yana abin nan nashi, ko shura bai faɗi mutu. In ɗan PDP ne sai ya sa ma ragon da zai yi kisa a PDP, ya sa ma opposition abin nan, wannan wanda aka buge, wai haka haka suka wa opposition. APC ma su ma sai su juya nasu da dai duk abin nan an mai da shi abin wasa. Haramun ne, rashin imani ne, rashin tausayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tausayi ba ga ɗan adam ba kawai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce mun aiko ka rahama ga dukkan duniya da duk wani abin nan, da abu mai rai da ba abu mai rai ba, da ɗan adam da dabba duka Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne. Don haka rahama Allah ya sanya ta a komai, babu tausayi.
Don haka haramun ne, haramun ne. Haɗa zakaru faɗa, wani ya kashe wani, haramun ne. Duka waɗannan abubuwa da ake yi wanda a ƙarshe caca, ana caca a kansu, dukkansu haramun ne. Na yi wannan muraja'a ta karatuttukanmu da suka gabata a ƙarƙashin wannan babi, saboda ina ganin akwai hadisai guda biyu da suka rage muna domin mu san tafiyar da muka yi game a ƙarƙashin wannan babi. Fatar Allah ya mana jagora. Insha Allah za mu ƙarasa wannan hadisai a wannan karatun namu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه وحمضه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam ya ce, وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدخل فرسا بين فرسين وهو يأمن أن يسبق فلا بأس به، وهو لا يأمن أن يسبق فلا بأس به، فإن أمن فهو قمار. رواه أبو داود وإسناده ضعيف. Wannan hadisi wanda aka ce an rawaito daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mashi yarda, duk da cewa hadisin da'ifi ne. Kuma mun san cewa in hadisi da'ifi ne, a la abin nan aiki da shi bai inganta ba sai idan ya samu wasu hadisai wanda suke akan wannan ma'ana wanda za su ƙarfafa ma'anar shi. To idan aka duba akwai wasu hadisai wanda malam bai kawo waɗanda sun ci karo da wannan, to gashi bai inganta ba. To amma duk da rashin ingancin shi, akwai yadda malamai suke wajjaha wannan magana ta wannan hadisi. Amma kafin mu je ga fiqhul hadis din, bari mu je mu ga me hadisin yake cewa. Aka ce daga Sayyidina Abu Hurairah cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya shigar da wani doki tsakanin dawaki guda biyu, ana tserereniya, an zo za a yi tsera, wannan ba da shi ake ba, ya zo ya shiga. Kun san can mun yi bayanin cewa idan za a yi tserereniya dole dawakan su zama iri ɗaya. Arabi, Arab, abin nan, me suke ce mashi? Dawakan abin nan. Kun ga ko nan idan ka duba muna da Brazilian, muna da Argentina, akwai Arab, kun gane, da sauransu. To ba a haɗa Arabi da wanda ba shi ba, ba ƙarfinsu guda ba, ba gudunsu ɗaya ba, ba training ɗaya suka samu ba. Idan aka yi wannan an yi caca. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a dawakin ma masu kama da waɗanda jinsin su ɗaya, amma wanda ya zama ingarma ɗan ƙwararre wanda aka wa wannan training ba a haɗa shi da wanda ba a wa wannan training ba. Yanzu ko a aiki jama'a, ko a wannan dabbobin da ba na tsere ba, shanu waɗannan, kun ga shanu? Ko da shanu yanzu idan ka ɗauki shanun da an yi abin nan huɗa da su, da waɗanda ba a yi huɗa da su ba ɗaya suke ba. Wajen ƙarfi, wajen ma girma da za su yi, ka samu dabba wadda aka yi huɗa da ita, idan aka bayan an yi huɗa da ita lokaci sannan aka dawo aka ciyar da ita abinci, to girman da za ta yi ba ƙaramin girma za ta yi compared to waccan wanda ba ta yi ba. To ina ga dawaki waɗanda asalan ba jinsin su ɗaya ba. To idan mutum ya yi wannan bayan aji za a yi competition, sai aka zo aka saka wani ya zo da nashi. To sharaɗin ya zama wannan bai zama caca ba shine ya zama baya da tabbaci tun tashin farko zai wini. Ma'ana, kai da ganin wannan dokin da wannan doki ka san ba tsara ba ne. Amma in tsara ne, kowa yana tunanin akwai probability na ya ci nasara, akwai probability na me a ci nasara akan shi. To wannan shi ake ce ma tsara. Amma in tun tashin farko an san ga wanda zai winning, wannan zalunci ne.
Wannan ba a kiran shi competition. Ai competition wanda suke tsara ɗaya. Kun gane ko? Yanzu ko a kokowa ka zo ka haɗa abin nan ɗan shekara 15 da ɗan shekara 30, ai ka san ka cuta. Ko su masu kokowa suna bambantawa stages na abin nan. Kun ga wannan ba ƙarfin su ɗaya, to haka su ma ga dawaki. Amma in ya zama wannan aka ce ga wannan hadisi fala ba asabihi, babu laifi idan ya zama kowa na ganin ba zai yana iya cin nasara, yana iya kuma ya faɗi. Ko da mutum ya zo yana kumfan baki dokin shi kaza kaza kaza, shi a cikin ranshi ya san cewa ana iya rinjaye shi. Amma aka ce fa in amina, in mutum yana da tabbas inda cewa ai shi wannan ba tsarin shi ba ne aka hada su, to fa huwa qimar, caca ce. Don haka cikin sharaɗi wanda can baya ba mu samu ba shine ya zama in dai za a yi competition tsakanin wannan dawakin da suka abin ko duk wani abin tsera, to ya zama an sa tsara wanda babu bambanci tsakaninsu. To malamai sun sa abin nan sharuɗa na abin da ke bambanta wannan competition da musulunci ya yarda da shi da caca. Na farko, sharaɗin farko shine a ayyana abubuwan hawa. Doki kaza Brazil da Brazil ko kaza da kaza. Amma waɗanda za su yi hawan ba sharaɗi ba ne. Kun gane? Wanda za su yi hawan ba sharaɗi ba ne. Saboda shi wanda zai yi hawa ƙwarewar shi za ta fitar da shi. Kun gane ko jama'a ko? Don haka ba sharaɗi ne ba sai an ce da wani da wani za su yi, amma dai abin hawa wannan dawakai ɗin da doki iri kaza da iri kaza su za su yi. Na biyu, ya zama an samu daidaito kamar da muka ci. Bayan ayyana su, sannan kuma an samu daidaito suna jinsi ɗaya. Na uku, a tsaida abin ga range ake ce ko na abin nan, how many meters, dan kada a bar musabaka haka nan cewa kawai duk wanda ya tsere. Su kila waɗanda suke alƙalanci can za su duba wanda suke so, da sun ga lokacin da ya tsere ma wani kawai sai su ce a tsaya. Wanda in ba a sa a range ba, ko da an tsere ma akwai yiwuwar shi wanda ya saba zai iya bari a tsere mai tafi a hankali da farko, sai an yi kusa sai sa abin nan nashi. Akwai dai yadda suke da hikima. To don haka sai an sanya wurin da range na wannan musabaka. Na huɗu, kada a bar abin kyautar da za a ba da a faɗa kowa ya sani. Kada a ce dai za a yi muku kyauta, a faɗi kyautar kowa ya sani. Dan idan ya zama ba a sani ba, wani abin nan wahalar shi da dawakin shi no worth abin da za a faɗa. Kila saboda wannan zai yi ƙoƙari. Na biyar, ya fita daga kama da caca. Kun gane ko? Ya yake kama da caca? Shine wannan ya ba da, wannan ya ba da, sai duk wanda ya ci sai ya kwashe. Jama'a kun gane wannan? Ya halatta a yi competition, ɗaya daga cikin masu competition guda ya saka, ya ce in kai winning ɗina ka ɗauka, amma kai ka kawo ni in kawo, wannan ya yi kama da caca. Ta ce akwai wanda suka halatta wannan. Ko kuma ya zama ba masu competition ɗin za su saka ba, wani jiha ce, wani gefe ne, ƙila gefen shugaba don ya zaburar da mutane shi zai sa abin nan ko wani abin nan ƙungiya ko mi su za su saka wannan, amma ba daga ma wajen masu wannan musabaƙar ba. Mun gane ko jama'a ko? Amma in dukiya ta zama daga wajen shugaba wanda ba zai participating ba, ko daga ɗayan masu participating ɗin ba su ba, to wannan babu matsala gare shi, ya halatta. Kun ga amma cacar da ake yi yanzu ta zamani jama'a, shine za a saka Wajen mutum 1000, kowa ya zuba nashi. Kusan cacan nan ta ci gaba irin ci gaba na mai gidan rijiya. Yanzu gidajen nan na abin nan, kamfunan nan na communication, ban sani ko suke yi, amma dai suke ba da dama. Duk kuɗin da suke extorting ɗin mutane bai ishe su ba, sai sun riƙa sa mutane caca. Me caca? A ce in kai abin nan, a aiko maka text, kana da chance na winning ɗin abin nan miliyan 5. Shi kuma ɗan son banza, a ce kawai aika text. Wannan text ɗin, idan mutum miliyan 10 suka aika, wannan kuɗin za su, wannan kamfanin da suka saka wannan caca za su kwashe kuɗin ka ƙirga text ɗin da za ka aika naira shida shida har su miliyan 10, a ɗauko wani ɗan peanut a ba mutum ɗaya ko biyu a ce shi ya ci. Caca ce. Su can sun ci abin nan, sun ci abin nan gagaru, ba za mu ce riba ba, riba ba, sun ci haramun da yawa. Caca na nan kala-kala, da ga su Naija Bet ɗin nan, wanda da yawa mutanen mu, wal iyazu billah, suna zuwa ka ganin mai baro ko masu ƙananan sana'o'in nan sun shiga cikin wannan lalaci. Mutum ya yi ne yana neman kuɗi, ya wahala da ta ya kai ma wasu suna can cikin AC zaunen su, wali ya bar matan shi da ƴan uwan shi can can gida suna wahala. Ya zo da sunan nema, amma ya bige wajen caca. Don haka cacan nan gata nan kala kala. To in yayi kama da caca, ba za a yadda ba. Haka a irin caca irin wannan kamar da muka ambata ta chess, irin shi aka ce ma shataranj, da nard, irin ludo, dice, kai da duk wani competition wanda yake karkata mutum, yake ɗauke ma mutum hankali game da wajibin shi, sallah ce, da duk wani abin da shafi shari'a ne, da'awa ne, to haramun. Muna ji ko jama'a ko? Don haka wannan competition da ake yi na ƙwallon ƙafa haramun ne. Da wasu wannan ƙwallon ƙafa ɗin da ake yi kullum, the whole year round, babu kusan lokacin da ba ƙwallo aka ce ko. In an gama wannan shiriri ta su Arsenal, sai a koma ta su, akwai English League ko akwai mina ne, ga sunan dai, babu lokacin da ba ƙwallo. Su can suna caca suna samun kuɗi, kai kuma ka zo nan ka lokacinka mai tsada da ya kamata ka yi investing ɗin shi ko wajen addininka ko wajen rayuwarka ma, kasuwancinka, ka zo kullum kana kula da wani an saye shi abin nan, kamfani kaza ya saye shi, La Liga ta saye shi, wani iri ya saye shi. Subhanallah. Amma yanzu idan aka tambaye shi sahabi wani ina ya mutu, sahabi wani surukin wani, bai sani ba. Abin ban mamaki ga wasu tambayoyi, just ɗan ƙananan tambayoyi na addini bai sani ba, bai san addinin shi ba, amma duk waɗannan abubuwa ya riƙa su, ya ɗauki wani lalatacce guda ya san gaba ɗaya the whole rayuwar shi. Yana da kuɗi worth of miliyan kaza na dala, ya yi aure, ya saki, ai ya je Spain, bayan ya dawo kamfani kaza, duk ya san wannan tafasil, wal iyazu billah. To duka wannan bai halatta ba na yin waɗannan nau'uka idan ya yi kama da duk abin da ya kama da wannan caca. Caca ta zamani da ta abin nan duka tafiya ɗaya ne. Kun gane ko jama'a ko? Hanyoyi ne. Innamal, Allah ya gaya mana, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Maisir ita ce qimar, ita ce caca da nau'uka ta daban-daban. Akwai nau'uka wanda muka ce waɗanda ma babu su a da, yanzu sun dawo da su. Gefen social media ɗin nan ga su nan. To duka abin da ya zama nau'i na caca, kada ka ce babu shi da sunan shi caca, kuma haramun. Allah ya tsare. To sai hadisi na ƙarshe a wannan babi, mala yake cewa an uku da ta ce Allah ya ƙara ma Uqba yarda, sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji annabi da kunnen shi, shi Uqba, lokacin da annabi yake faɗin wannan magana da zai faɗa, lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan mimbari. Sahabbai tara suna amfani da wannan don su haɗa maka, har yanzu suna tuna ka domin su ƙara maka tabbaci ba su da shakku akan wannan magana. Tentatively za su gaya ma kamar ka ji ta ga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da ya faɗi wannan magana, annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan mimbari. Annabi ya karanta, yana karanta wa iddu lahum mastata'tum, ayan nan ta alqur'ani wanda Allah ke cewa ku yi tattali gare su, su maƙiya, mastata'tum, gwargwadon abin da kuka samu iko, duk abin da kuke da iko da shi na makami, ku yi tattalin shi. Kun ga ba a ce ku yaƙe su ba tukuna, sai da dalili, amma dai ya zama kuna da ƙarfi. Min quwwatin, na ƙarfi, aka ce wannan nakira ce fi siyaqi shart, shine wa iddu lahum mastata'tum. A shart nan shine ma. To don haka ga ƙa'ida ta larabci, idan nakira ta zo, suna wanda bai da alif da lam, kuma akwai jumla shar'iyya, conditional clause, to yana nufin kowane irin ƙarfi, duk abin da za a iya counting ɗin shi as ƙarfi na wancan zamani, abin da ake kira a wancan zamani kuna da ƙarfi, da yanzu zamanin yanzu, yanzu zamani ya canza, abin da ake nufi ƙarfi ba takobi ba da me da sauransu, abin nan sophisticated weapons na zamani su ake magana. Dan shi da aka ce quwwa wa min ribatil khayl, da kuma ɗanƙwararrun dawaki. A wancan lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce hikimar da ya sa yayi misali da dawaki saboda su ne available a wancan lokaci. Da ya ba da misali da abin da hankalinsu ba zai iya fahimta ba, ma'anar ba za ta fito ba. Don haka ana wa mutane mukhadaba daidai yanayinsu, daidai fahimtarsu da kuma abin da yake available a wancan zamani. Amma me ya nuna cewa bai tsaya kawai ga dawaki ba shine min quwwa. Duk abin da ake kira quwwa shine abin nan, shine aka ce a yi tattali. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, Sayyidina Uqba bin Amir yake cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku saurara ku ji, kuwan nan da Allah ke magana ita ce harbi, ita ce jifa. Kuwan nan, ƙarfin nan da Allah yake magana cikin wannan aya shine jifa, shine harbi. Har sau uku wannan ƙarfin da Allah yake magana shine harbi. Kun ga wata mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Hikima ta harbi wadda ta fi yaƙin gaba da gaba. Yanzu abubuwan da ake jefawa irin su missiles, irin su bomb, ɓannar da suke yi da tsoron da ake ji nasu ya fi a zo a yi faɗa na gaba da gaba. Yanzu da ake cewa an ci gaba, yanzu waɗannan ƙasashen so-called abin nan ƙasashen manya-manyan ƙasashen nan, G7 ne ko GS ne yanzu? G8 ko? To yanzu me suke tsoro? Ai kowace ƙasa abin da ake tsoro wannan makamin mai linzami ɗin shi ake tsoron ta mallaka. Kun ga shine harba abin nan. Kana can daga wata ƙasa ya ɗauki thousands of kilometers ya je ya ɓanna, kuna nan zaune. Don haka wannan kaga mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu wancan, amma Allah ya sanar da shi cewa haƙƙin la yawmil qiyamati wannan abin nan kuwa ɗin da ake magana ƙarfin shine yana nan da abubuwa na jefawa, regardless of nau'i na waɗannan abubuwa na jefa, missiles ne, meye ne da sauransu. Kun gani? Kuma kamar da muka sani cewa mutuncin al'umma, kowace al'umma yana da girmanta da darajarta da ɗaukakarta, yana ga makaman da take da su na kariyar kanta.
Makaman da take da su na kariyar kanta. America ɗin da ake cewa ai ba ƙarfin kawai economy ba ne, da Rasha ba ƙarfin kawai economy ba ne, amma suna da makamai waɗanda da wanda suka yi ƙarya suna da wanda ba su da ƙarya, psychological war dai suka tura mutane ana jin tsoronsu, duka yana ciki. Ashe kenan idan ka zama mai rauni, mutuncinka da darajarka za ta faɗi, ko ba haka ba? Amerika ta zamo ita ce 'yan sandan duniya saboda ba wai don kuɗin da take da shi ba, a'a, saboda ana kowa na tsoron idan ya abin nan ya yi wata magana ko ya saba mata, za ta kawo makaman yaƙi ta yaƙe shi, kuma za ta murƙushe shi. Shi ne fa UN ta yi magana, Amerika ta ce a'a, ba za a yi ba. Duka mine? Saboda ana ganin tattalin da take da shi. Waɗannan masu faɗa da juna ai ba haƙiƙanin faɗa ne na economy ba, duk da cewa akwai economic dimension nashi, America da ɗin da Rasha. Magana ce ta ƙarfi, gwada ƙarfi. Don gwada ƙarfi ka rinjaye abin nan, ai bitali duk wani abin da kake buƙata zai zo, ko ba haka ba? A su wannan 'yan mulkin mallaka da me suka rinjaye mutanenmu? Da ƙarfi na makami, ba na economy ba. In economy ne, ai sun zo sata arziki ne a ƙasashenmu, amma da suka samu suna da bindigogi, suka kashe na kashewa, suka durƙusar da suka subdue mutane, wannan shi ya samu musu wannan ƙarfi. Ashe kaga abin da Allah yake faɗa na ayi tattali, ka yi tattali ka aje, to wannan shi zai sama maka mutunci. Jama'a, ko maƙiyanka yanzu ko ɓarayi suka san gidan wani, duk wanda ya je ɓarayi kaza sun je, mai gidan ya harbe ɓarawo uku, biyu sun gudu. Bayan wata 2 wasu sun zo, duk ya kwantar da su. Ya kake gani? Ba mai shiga, ba mai shiga. Waɗannan abubuwan da ake wannan 'yan bandits ɗin nan, da sun san bayan Allah mutanen ƙauyukan nan da suke abin nan suna da makamai irin nasu, da ko kusa ba za su yi ba. Amma me ya ba su ƙarfin gwiwa? A ai su ma masu rai ne, masu jini ne da tsoka, ‘yan adam ne kamar mu. Bambancin mu da su kawai su suna da makaman da suke gani suna da su, waɗanda suke yaƙa ba su da. Amma da sun san akwai wannan, duk abin da suke za a fuskance su. To don haka mutuncinka da darajarka shine lallai ka samu makami na kariyar kanka, shi zai sama maka mutunci. Duk wani maganar zaman lafiya da me, wala ba za a taɓa zaman lafiya ba. Mu duba yadda aka yi, me ya dami America da Afghanistan? Sun murƙushe ta. Me ya dami America da abin nan, me yake da suna, da Iraki da sauran dauloli na musulunci? Kun gani? Da a ce sun san suna da makamin da za su yaƙe su, da ba haka ba. Iran ɗin nan, duk da cewa wasu mu ba su son a yi wannan magana ta Iran, ko saɓani na aƙidar mu bai hana mu faɗi abin da muka fahimta. Iran tana da makamai na faɗa. Don haka da a ce wata ƙasa ce ta abin nan, da yanzu sun murƙushe ta. Amma da aka gwada aka abin nan, to kun ga an dawo lafiya. To ko dauloli ƙasashe na musulmi, duk wani yarjejeniya da za a zauna a yi akan tebur, in ba tattali kuka yi ba, sun kasan lalle kuma a shirye kuke tit for tat, to ba za a zauna lafiya. Wannan shi. Don haka jama'a, musulunci ya yi kira na mutum ya kare kanshi. Duk wanda ya zama abin da ya zama available means ko a gidanka. Na sha faɗa a nan, mu tashin mu a local setup namu, aƙalla kowane gida akwai makami na kariyar kai. Za a ga kila akwai kwari da baka, Akwai mashi, akwai takobi, duka suna nan ƙarƙashin gado ko wani wuri safe inda ake abin nan shirin ko ta kwana. Wanda shi zai sa tsare kanka kada wani jahili, kamar da wasu nake ce kawai jahili, wani jahili ya zo ya ci maka mutunci gaban iyalinka, wal iyazu billah, ya walakanta ka. To kaga idan mutum yana da wannan, to wani lalle sai dai a yi, sai dai bayan ran shi ba za a mai walakanci ba, ba zai miƙa wuya ba, zai gwada nashi ƙoƙari ko ya ci nasara ko a ci nasara akan shi ko kuma a yi mutuwar kasko. To amma baka da komi, abin da kawai yake cikin gidanka gadget ne, daga kwamfuta sai waya sai can wata video games, haka ake kiranta. Kun gani? Waɗannan abubuwan duka mun zama duka concept na rayuwa da abubuwa na addini duk ya canza. Kwanan baya nake karanta wani article na wanda ya rubuta da wani malami cikin ƙasashen Larabawa, ya ce a can da mata, iyaye mata suna ba 'ya'yansu, lokacin da suke ba 'ya'yansu mama nono, breastfeeding, za su yi, kafin su ba yaron sai sun yi bismillah sannan su ba shi. In ga yaro shi bai iya bismillah, to sun yi mashi bismillah, sannan da burin cewa ya sha nonon nan domin ya zama gwarzo, ya kare da manufa ta addini, ya zama wani abu. Amma yanzu matanmu na yanzu suna breastfeeding ɗin yaro a bashi nono domin ya yi bacci. Kun gane? Domin ya yi bacci. Niyyar uwar ta ba shi nono domin ya yi bacci. Don haka su kuma niyyar wa'yancan a'a ba bacci ba ne. Ya zama wani gwarzo, wani shine niyyar da suka saka. Don haka yanzu sai ya zama aka tada jil generation wanda ya zama na bacci. Almuhim abin da ke so ya gwada a nan, a concept ɗinmu da tunaninmu na rayuwa ya canza suka abin. Kawai mu tara dukiya shi kenan, in hum illa kal an'ami bal hum adall. Ya'kuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am. Ka ci ka sha ka ƙoshi shi kenan, ba me manufa ta rayuwa, me manufa abin da ya kawo ka, ba ka sanya shi a gaban idanunka. Haka jama'a, wa'annan abubuwa da kuke gani duka musulunci yana kira duka domin su sama mana mutunci. Duk wanda ya ce maka wai zama lafiya da waɗannan Yahudawa ko Nasara, to bai karanta tarihi ba ne, bai san abin da ake ci abin ba. Wanda ba su sani ba ne ake yi musu dodorido, ake misleading ɗinsu, ana ce musu addini da musulunci tashi hankali. Musulunci shi ya zo da zaman lafiya. Ko da musulunci ya zo, duniya gaba ɗanta cikin rikici take. Duk wanda ya fi wani ƙarfi ya je ya murƙushe shi, haka ake. Nan turawan nan tsokon sun ci gaba, ya suka zo ƙasarmu? Da can suka kama ɗaukar bayi. Gona ta wannan ta apple, idan suka kai bayi, wanda suke ce ma bayi, za su sa ma bakinsu abin nan, kada mutum ya yini yana noma, yana tara apple, amma bakin shi rufe, saboda tsabagen rashin imani. Abin ma da yake nomawa apple kada ya ci. Marasa imani ne wannan da kuke gani. Don haka jama'a, wannan shine ƙarshen wannan babi na jihadi. Insha Allah, in Allah ya ja kwananmu da iko, karatunmu na gaba za mu shiga babu al'atima, abin da ya shafi abinci da abin sha da sauransu. Fatar Allah ya mana jagora. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.